Shiryatarwa da ya musu. Mun ji kuma irin jawaban da suka mayar masa. To bayan sun mayar masa da wannan jawabai, sai ya kare musu bayani da cewa sai ya kare musu bayanai, ya dinga faɗa musu irin ni'imomi da Allah ya yi musu. Allah ya shimfiɗa musu daula, ya ba su ni'ima, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su kaza kaza kaza. To su tuna wannan ni'ima da Allah ya musu, su yi biyayya ga wanda ya ba su wannan ni'ima, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To a cikin nasiha da yake musu, ya ce fattaqullaha wa ati'u, ya ce wala tuti'u amral musrifin. Lalle kada ku yi, kada ku dinga bi, kada ku biyayya, kada ku dinga bin umarnin maɓarnata. Ma'ana an samu shugabanninsu, su da suke ɗora su akan abubuwan da bai kamata ba. To sai yake faɗakar da su cewa bayan ya ce ku ji tsoron, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi ni, ya ce amma kada ku bi wato amral mufsidina, al'amarin maɓarnata, su ne manya-manyan su wanda suke ɗora su akan tafarkin da ba daidai ba. Sai ce allazina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, su ne waɗannan da suke barna a doron ƙasa, wa la yuslihuna, ba sa yin gyara. An ce su ne mutane guda tara wanda Allah ya faɗe su a cikin suratul Naml, sura da za mu shiga bayan wannan sura, wanda su an faɗi ma adadin su, wa'annan su masu barna. Wa kana fil Madinati tis'atu rahati yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A cikin garin su Samudawa ɗin nan akwai mutane guda tara wanda su ne manya-manyan mabarnata, wanda idan mun zo za mu bayanin su. Yace ku daina bin irin waɗannan mutane wanda su kullum barna suke yi ba sa yin gyara, barna suke yi ba sa gyara. A cikin wannan abin da ake nema, mutum kullum ka kasance a zaman takewa ka a cikin mutane, kai mai gyara ne, kai ba mai barna ba ne ba. Ka zama a cikin zamantakewa da ke da mutane kana yin sulhu, kai mai yin sulhu ne, ba mai haɗa mutane husuma ba. Kai mai taimako ne, mai sawa a yi taimako ne, ba mai hana a yi taimako ba. Kai duk wani aiki na alheri ya kasance kana yi, wani aiki kuma na sharri kuma ba ka yi. Shi sa al'ummar da take da yawan mutanen kirki ta fi zama lafiya. Al'ummar da take da maɓarnata da yawa ta fi kowace al'umma wayo ni yasu. Allazina saraka su ne wanda suke barna ba sa yin gyara. To wannan shi, to bayan ya gama musu jan hankali da wannan bayani, sai suka ƙara mayan masa da wasu jawabai. Yake ƙalu suka ce inna ma anta minal musahharin, cewa dai kai dai kana daga cikin musaharina wanda aka tsafance su, wanda aka yi musu sihiri, aka juyar da hankalinsu. Minal musaharina, kai da gani wannan wato sihiri aka yi maka. Ma'ana suna cewa, su nuna cewa duk wannan bayanan da yake yi ba kansa ɗaya ba. An jefe shi, jefaffe ne. Tsafa an masa sihiri, an tafi da hankalinsa. Ma anta illa basharun misluna, domin kai ba wani ba ne ba illa mutum ne kwatankwacin mu. Abin da suke nufi da kwatankwacin mu, ba suna nufin mutum ne wanda yake da halitta irin tamu ba. Da haka suke nufi, da haka ne. Abin da suke nufi, ma'ana kai mutum ne kwatankwacin mu, yadda Allah bai aiko mu ba, kai ma bai aiko ka ba. Abin da suke nufi, kai kwatankwacin mu ne, ba ka da wata fadala a kai da suke cewa ta annabta, ko wata fadala da Allah ya aiko ka, ba ka da wani fifiko da zaka ce wai a bi ka, ba ka da wani fifiko, kai ɗaya muke da kai. Yanda ba za ka bi mu ba, kuma ba za mu bi ka ba. Abin sai nufi kenan. Sai su ce fa'ati bi aya, to ka zo mana da wata aya, ma'ana ka zo mana da wata mu'jiza. Aya abin da ake nufi na ma'ana shine a istilahi na ilimi ake ce da mu'jiza. Ba ka zo mana da wani abu, wata aya, wata alama wadda za mu gaskata cewa eh, kai Allah ne ya aiko ka. Aya a nan shine abin da kai za ka zo da shi, mu ba za mu iya zuwa da shi ba. Shine ma'ana aya kenan. Shine malamai suke kira da mu'jiza mai gajiyarwa. In kunta min as-sadiqina, in har kana da gaskiya ka zo mana. Qala hadhihi naqatun, qala hadhihi naqatun.
Nema a kawo musu mu'jiza, sai aka kawo musu. Yace hadhihi naqatu, ya ce wannan gashi taguwa ce. A taguwa ce, naqatu taguwa ta ce. Kuma wannan taguwa ta musamman ce domin ta fito daga cikin dutse. Dutse ne ya dare sai ta fito. Kuma su suka nemi haka. Suka ce su ba za su yi imani ba sai an zo musu da aya. Aka kuma suka ce su aya da suke so, suka ce kaga wancan ƙaton dutsen can, to muna so ya fashe taguwa ta fito. Kaga ai daga ji an yi mai gajiyarwa ko? Domin ta yaya za a ce dutse ya haifi taguwa? Suka ce abin nan, kuma an rawaito cewa sun nemi kan cewa taguwa ta fito, kuma taguwa kuma mai juna biyu tana da ciki, kuma in ta fito da juna biyu na ta haihu a gaban muna kallo. Ma'ana saboda kaga na farko dai dutse ba zai dare ba, dutse ba zai haifi taguwa ba. Kuma in ya haifi taguwa, in ma taguwa ta fito, abu na biyu, taguwa da ciki, ai an san cewa dabba ba za su sami ciki ba sai wata dabba ƴar uwarta ta barbare ta. To kaga ba magana barbara ke. Kuma galibi in aka ɗauki juna biyu, ai sai an daɗe ake haihuwa ko? Ta ce a haihu yanzu a gaban mu. Ma'ana abubuwa guda uku suka nema wanda ba zai yiwu ba. Taguwa mai ciki. An ce da suka yi wannan, Annabi Salihu ya zauna yana tunani akan wannan abin da suka nema. An ce sai mala'ika Jibrilu sai ya zo masa. Ya ce, "Salli raka'ataini wa sal rabbaka naqata." Jibril ce shi, "Kai sallah raka'a biyu, ka roƙi Ubangijinka abin da suka nema."
Allahu Akbar.
Annabi Salihu ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah. Aka zo ana tsaye za a ƙure shi, kawai sai aka dutse ya dare, sai ga taguwa ta fito. Kuma da juna biyu, kuma ta haihu a gabansu.
Allahu Akbar.
An gama ko? Shi kenan, kaga ba wani magana. Da Allah akwai aya tafi wannan? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, idan mutanen Makka suna cewa da manzon Allah, "Ayi kaza, ayi kaza," Allah ya ce, "Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwal." Ba wani abu ne mutane in sun ce da a zo mana da kaza, a yi mana aya kaza, muke kin wannan. Ba ma neman irin yadda suka mana, illa an kazzaba bihal awwal. Don mutanen farko sun nemi irin wannan aka zo musu, ba su yi imani ba kuma. To kuma a ƙa'ida, duk wanda ya nemi a yi masa aka yi masa bai imani ba, to shi kenan, shi kuma ya gama aiki. Misali a yi kama misali, wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha. Yace Samudawa sun nemi taguwa, aka kawo taguwa mubsiratan, kuru suna kallo, duk abin da suka nema guda uku nan duk sai da aka yi musu. Amma fa zalamu biha, sai suka zalunci kansu, sai kashe ma taguwa. A saboda haka sai bayan ya sallah, ya yi addu'a, taguwa ta fito, ta durƙusa a gabansu kuma ta haihu. Yace, "Wannan shine abin da kuka nema?" Suka ce, "Eh." To shi kenan. To kuma tunda kuma kun ba da sharaɗi, shi ma sai Allah sai ya ba da sharaɗinsa. Laha shurbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum. Ko a cikin wata aya ta kawo wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum. Cewa to gunda suke ɗiban ruwa za a raba shi biyu. Yau za su ɗebi ruwa, in mutum zai ɗebi ruwa sai ya ɗebi na yau da na gobe. Ita kuma taguwan nan washe gari ita kuma za ta ɗebi me? Ɗebi ruwa. Annal ma, wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum. Kullu shirbin muhtar. Dama Allah ya ce wa kafin wannan aya, inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Ta zama fitina gare su. Tunda kun nemi sharadi an ba ku. To yanda tunda kuka nema aka yi muku, kuma ga dokar Allah. To su nasu sharaɗin za a yi musu, amma sharaɗin Allah ba za a yi ba. Kaga wannan ai zalunci ne.
Saboda haka shi ce to ga ta nan, hadhihi naqatu, wannan taguwa ce, taguwar Allah ce. Wala tamassuha bisu'i, kada ku taɓa ta da wani abin ki, ko ku da abin ki, taguwar Allah ce. Fa ya akhudhukum azabu yawmin azim, in kuka taɓa ta to lalle azabar wuni mai girma za ta kama ku. Ma'ana in kuka taɓa ta to kuma Allah ba zai ba ku ba. Saboda haka a kaga nan ya tsoratar da su cewa in kun taɓa ta Allah ba zai ba ku ba. Me a bar taguwa nan ta yawo tana cin abincinta kawai dai ranar da za ku ɗebi ruwa ba za ku zo ba. Amma fa aqaruha, to kaji ma maimakon ma su taƙaita da rashin imani, to taguwan ma sai mun kashe ta. Shine fa aqaruha, sai suka soke wannan taguwa, suka kirawo wani takadari a cikinsu, ana kiransa Udaru ibn Salih. Kada kaji su da suka san ɗan daba ne. Udaru ibn Salih. Sai kirawo shi, suka ce to ya kamata zai a kashe wannan. Yace ai zai kashe ta. Kuma kai in banda tsaurin kai irin nasu, yanzu ko tafiya kake a daji kawai sai kaga bishiya ta dare, kaga wata dabba ta fito, ai ka san wannan dabba ta musamman ce, ai ka zura a guje. To yanzu a ce taguwar da ta fito daga cikin dutse, ai za ku ji tsoron taɓa ta. Amma da yake takadarai ne, babu ruwansu. Sai suka shine a cikin Allah ke cewa idan ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi, wa rasulullahi annabi salih, naqatallahi wa suqiyaha fa kadzabuhu fa aqaruha, suka karita suka soke ta. Me Allah ya musu? Allah ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Kada kaji an yi fa damdama alaihim. Ai ko baka jin larabci ko ka san bayanin ya fito. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Kuma Allah ce Allah ya halaka, Allah ce wala yakhafu uqbaha. Allah baya tsoron me zai biyo baya. An gama kawai, an gama da su. To Allah ce fa aqaruha, suka soke ta, fa asbahu nadimin, suka wayi gari ababen nadama. Ma'ana ababen nadama, ma'ana suna wayo Allah na. Ma'ana ba wai sun yi nadama akan sun mai ba, sun aikata. Da sun yi nadama ai da me kenan? Ai da kenan sun tuba kenan ko? Sai su nadama. A'a, ma'ana masu nadama suna nadama saboda yadda suka wato suka kuɗa wa kansu, yadda Allah ya kama su, ya aka azabtar da su. Fa asbahu nadimin. Allah sai fa akhadhahum al'azab, azaba sai ta kama su. Yadda duk Allah ya kama su, Allah ya girgiza su, aka yi musu tsawa. Fa amma samudu fa uhliku bi taghiya. Allah ce inna fi zalika la'aya, hakika a cikin abin da ya gudana na annabi Salihu da mutanensa Samudawa, yanda ya ja hankalinsu suka ƙi, Allah ya halakar da su. A cikin wannan al'amari Allah ya ce akwai izina, akwai darasi, akwai abin lura. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, kuma mafiya yawan mutane ba masu yin imani ba ne ba. Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya Rasulullah, la huwal azizu, shine mabuwayi wanda yake kama wanda ya saba masa. Arrahimu shine mai jin kai wanda yake jin kan wanda yake ya bi shi. Allah ka ba mu rahman nan taka.
Allah ƙara farantawa.
Bismillahir Rahmanir